Masu sauraron mu, Ashraf kashi na uku. Da asuba kamar kullum, Dad ne ya fara tashi daga bacci, ya shiga banɗaki ya yi alwala ya fito. Yana fitowa ya ga Mom ta tashi zaune tana mammatsa wuyanta, gashinta ya yi buzu-buzu. Tura kekensa ya zuwa gefen gado ya yi mata sallama, hannunsa ta kama ta kissing sannan ta gaida shi. Duk da dai kusan gaba ɗaya rayuwarta ta yi shi ne a Najeriya, har yanzu akwai al'adunsu na Larabawan Lebanon da bata daina ba saboda ya riga ya bi mata jiki. "Ki je ki taso Ashraf ya same ni a falo." Kafin ya gama maganar ma ta miƙe, ta ɗauki robe ɗin rigan baccinta ta fita. A staircase ta ƙarasa ɗaura robe ɗin yayin da take ƙoƙarin ɗaure dogon gashinta mai santsi. A hankali ta buɗe ɗakin Ashraf ta shiga. Kamar kullum bata tsammanci zai tashi daga barci da wuri haka ba, sai kuma ta ga gadonsa wayan ba kowa. "Ashraf, Dad ɗinka yana jiranka a ƙasa," ta furta da ɗan ƙarfi. Har za ta fita ta lura ba fa alamar motsi a banɗaki. Ta je bakin banɗakin ta ƙwanƙwasa. "Ashraf, Ashraf," amma shiru. Ta gwada buɗe ƙofar banɗakin ta ji shi a buɗe. Idanunta ta waro waje ganin Ashraf baya banɗakin. To ina Ashraf ya shiga? Ta tambayi kanta. Tabbas bayan abin da ya faru jiya, idan Dad ya gane Ashraf bai kwana a gida ba, wani tashin hankalin za a koma shiga yau a gidan. Ta sauko ƙasa gwiwarta a sace ba tare da ta san ƙaryar da za ta faɗa wa Dad ba. Dad yana zaune a kekensa yana jan carbi. Duk da ba duka wutan falon aka kunna ba, kana iya ganin baƙin carbin da yake ja. "Sayyidi, ina ga Ashraf." Ɗaga mata hannu ya yi don ya riga ya san kwanan zancen tunda ba yau Ashraf ke kin kwana a gida ba. Ya ɗan juyar da kekensa ya ce, "Na tafi masallaci." Mom ta zo da sauri ta buɗe masa ƙofa ya fita. Yana fita ta sauke ajiyar zuciya. Tabbas idan Ashraf bai nutsu ba, kwanan nan hawan jini ne zai kashe ta. Ita kanta ta gaji da kare shi a wajen mahaifinsa da take. Tana shiga ɗaki, namban wayarsa ta fara kira, amma duka nambobinsa uku a kashe suke. Hatta special numbersa da Dad bai san da shi ba ta kira, amma switch off. "Ya Allah," ta faɗa tana zama bakin gado. Dad bai dawo daga masallaci ba sai ƙarfe 6:30. Yana zuwa Mom ta haɗa masa ruwan zafi ta taimaka masa ya yi wanka. Lokacin da suka fito ya ce wa Mom a shirya masa abin karyawa da wuri zai je ofis. Mom ta kalle shi cikin rashin fahimta. Baya zuwa ofis sai Monday na farkon wata da kuma Friday na ƙarshen wata. In dai ya je ba a waɗannan kwanaki ba, to wata matsala ne ta taso ko kuma dai wani taro ne aka shirya na musamman. Mutane uku ke da ragamar tafiyar masa da kamfani: Ashraf, Umar da kuma Tahir mijin Zulfa. "Akwai board meeting ne yau?" Ta tambaya cike da fargaban hasashen da take a zuciyarta. "Zan sauke Ashraf a matsayinsa." "What? Uyuni, don Allah kada ka yi wa Ashraf haka. Zan masa magana, he'll change, I promise." "Sarah," ya kira sunanta cikin sanyin murya. "Idan Ashraf ya ci gaba da tafiya a haka, ba rayuwarmu zai cutar ba, rayuwarsa zai cutar. Ba za mu ci gaba da zama da shi har abada ba. Idan har a shekaru 31 bai yi hankali ba, ban san yaushe zai yi ba. Ina roƙonki Sarah, kada ki shiga cikin hukuncin da zan masa." Ta sauke numfashi. Idan Dad ya yi magana irin wannan, to da wuya ya canja ra'ayinsa. "Sayyidi, wa za ka ba wa kamfanin kenan? Umar?" Ta faɗi sunan ranta na ƙuna dan ba ƙaramin ƙasƙanci ba ne a ce an cire Ashraf an ba wa ɗan direba shugabancin kamfani. "Idan fa ka ci gaba da nuna wa Ashraf cewa Umar ya fi shi, ba zai taɓa maka biyayya ba." "Sayyidi, ni ina ganin a ba wa Ashraf wani damar, Allah zai gyara, zai yi aiki yadda ya dace. Ashraf shine ɗan da muka haifa, ba zai yiwu mu so ɗan wasu sama da namu ba." Dad ya girgiza kai, mace kenan, shi abin da yake hangowa daban, ita abin da take gani daban. Ashraf ɗansa ne, amma a irin halin Ashraf ya gwammaci ya ba wa bare ragamar dukiyarsa. Mom dai ta fita tana ta ƙunƙuni. Abin ya dame ta, ta ɗau waya ta kira Hajiya Halima, ƙanuwar Dad, ta labarta mata abin da yayanta ke shirin yi wa ɗansu. Da Mom da Hajiya Halima duk kusan halinsu ɗaya ne, shi yasa ma a cikin 'yan uwan Dad babu wanda suka shaƙu da Mom sama da Hajiya Halima. Ta wani fannin ma har gara Mom don ita ba laifi zuciyarta akwai ɗan tausayi. Amma Hajiya Halima sam idan kai ba nata ba ne to kallon wulaƙantacce za ta maka. Sahalewarka ɗaya ka zamto kana da kuɗi ko kuma ka fito daga tsatson kuɗi. Hajiya Halima ta ba wa Mom haƙuri akan za ta yi wa Dad magana, bai isa ya saka ɗan direba a matsayin shugaban kamfaninsa ba, da haka suka rabu. Ko da ta serving Dad breakfast, kasa cin komai ta yi, ita gashi bata san ina Ashraf yake ba, ga kuma maganar da Dad ya ɗauko wai zai cire Ashraf ɗinta a matsayin CEO na kamfaninsa. Dad kam ko a jikinsa a nitse yake cin abincinsa duk da kuwa zuciyarsa cike take da baƙin cikin Ashraf, amma yana ƙoƙarin mamaye baƙin cikinsa da yi wa Ashraf ɗin addu'a ko da yaushe. Gashi dai 'ya'ya uku kawai Allah ya bashi, amma guda ɗaya yana bashi ciwon kan da ko mai 'ya'ya 30 bashi da shi.
Da Su'ad namiji ce da ya yi sa'ar samun ɗa na gari, sai kuma ta zo a mace, gashi aure ya cilla ta har ƙasar Germany. Ita kuwa Zulfa? To, sai dai hamdala kawai. Ga Ashraf kuma da ya kamata ya zamo masa sanyin idaniyarsa ya zamo sanadin kukansa. Kullum ya ɗaura goshinsa a ƙasa cikin sujuda, kaso 50 na addu'o'insa kan Ashraf yake ƙarewa. Ƙarfe 7:40 na safe, Dad ya fita a gida, zuciyarsa cike da yaƙinin hukuncin da ya yanke shine daidai. Da sauri Ashraf ya fito daga hotel ɗin, zuciyarsa na taraddadin me zai faru idan Dad ya gane bai kwana a gida ba. Sai da ya shiga motarsa tukunna ya kunna wayarsa, ganin ƙarfe 8 na safe ya sake shiga ruɗani. Yanzu kam Dad ya sani, sai dai kawai ya nemi ƙaryar da zai kare kansa. Ganin idan ya ce zai koma gida lokaci zai wuce kuma zai iya haɗuwa da Dad a gida, sai kawai ya wuce office direct. Idan Dad ya ritsa shi, cewa zai yi da sassafe ya fita saboda an yi wa wani abokinsa rasuwa. Ko ma dai wani ƙarya ne zai yi don ya goge laifinsa a wajen Dad. In har ba kamfani ta farfaɗo daga asarar da aka tafka a investment na ƙarya da ya yi ba, shi da Dad zaman mage da ɓera za su dinga yi. Yana shigar da motarsa parking space na kamfanin ya ga motar Dad a wajen, ya duba screen ɗin wayarsa. Yau dai ba farkon wata ba ne, me Dad ya zo yi? Jiki a sanyaye ya fito daga mota ba tare da wani confidence ba ya shige cikin kamfanin. Kwata-kwata yau babu flirty smile da ya saba yi wa ma'aikata. Fuskarsa a ɗaure take cike da waswasi. Yana haurawa sama ya haɗu da Mr. Solomon wanda ya ce masa Dad yana board meeting. Da sauri Ashraf ya ƙarasa ɗakin taron, ba dai wani abin Dad ya shirya masa ba. Yana buɗe ƙofar ɗakin idon kowa ya yo kansa. In dai ka ga taro irin wannan, to ba ƙaramin major decision za a ɗauka ba. Suna haɗa ido da Dad ya saurin saukar da kansa ya wuce da sauri ya je ya zauna kusa da Umar yana faɗin, "Sorry I'm late." Tunda Ashraf ya zauna sai wajen ya yi tsit, aka kasa ci gaba da magana. Dama wani mai suna Mr. Wasiu ke maganar kafin Ashraf ɗin ya shigo. "Mr. Wasiu, ka ci gaba da bayaninka," Dad ya faɗa. Mr. Wasiu ya gyaran murya ya ce, "Kamar yadda nake faɗa, ina ga Mr. Tahir Sambo shi ya dace da acting CEO zuwa lokacin da za a naɗa sabon CEO. Mr. Tahir has been working for this company for over 15 years now. Wannan kaɗai ya dace a bashi wannan dama." Ashraf ya tashi a hargitse. "Dad, me kake shirin yi? Dad, are you firing me? You can't do this to me, Dad! Dad! Dad!" "Mr. Ashraf, ka zauna," Dad ya faɗa ba tare da ya birkita da yadda Ashraf yake a rikice ba. "Dad, I'm your son. Dad, ka riga ka yi min alkawari idan na dawo Najeriya za ka bani kamfaninka. Dad, you made me quit my music career. Dad!" "Mr. Ashraf!" Dad ya daka masa tsawa. Ashraf ya haɗi sauran kalamansa ya ɗau wayansa da ke kan tebul ya tura kujerarsa da ƙarfi ya fice daga ɗakin taron. Dad ba zai masa haka ba, not after alkawarin da ya masa na cewa zai sake masa komai idan ya bar yin waƙa ya dawo Najeriya. Ba zai yarda da wannan ba, idan aka saka Tahir ko Umar a CEO ba ƙaramin cin fuska ba ne a wajensa. Ta ya ma zai fuskanci abokanansa da ya jima yana taka musu ƙafa saboda yana da matsayi sama da su? Yana shiga mota ya naushi steering, zuciyarsa zafi kamar an cinna mata wuta. Tun kafin ya bar haraban wajen ya shiga kiran lambar Mom, ko da saninta ake shirin ci masa fuska. Yau tun da safe suke aiki amma har yanzu ba su gama ba. Sabbin littattafai aka kawo musu ba su gama sorting ɗinsu ba. Dan ma dai Baba na nan, don haka kowa aiki yake tuƙuru saboda a tabbatar an kammala komai an shigar da komai cikin kwamfuta. Kaisa na zaune tana shigar da record cikin kwamfuta wani course mate ɗinta ya kira ta. Tana ɗaukan kiran ya ce, "Zee Kaisa, kina da labarin an buɗe portal jiya kuwa? Yanzu na gama cika nawa." "Ina da labari amma ban cika ba tukunna, ina ga sai gobe." "Ki samu ki cika, kwana 4 fa kawai suka bayar." "Zan cika, na gode." Tana ajiye wayar Baba ya shigo ofis ɗin. Jikinsa ya jiƙe da gumi, fuskarsa kamar wanda ya yi alwala. "Sannu da aiki, Baba." "Yauwa sannu Zainab, me ake cikawa ne?" "Wai registration na tafiya service ne." "Ya abin ya yi sauri haka, yaushe kika karɓo result ɗin?" "Baba, bai yi sauri ba fa, wannan strike ɗin ne ai ya maida komai baya. Ina kike son cikawa ne? Ko Bauchi za ki cika saboda ki dawo kusa da gida?" Gaisa ta amsa da uhum. Ba za ta iya buɗe wa Baba inda take so ba, don ta san ba zai taɓa yarda ba. Tana furta sunan Abuja, zai ce mata a'a. Da dare kowa ya zuba wa Kaisa ido lokacin da take ƙoƙarin cika fom a NYSC portal. "Allah ya sa a kai ki Maiduguri," Aliyu ya faɗa yana dariya. Zaidu ya kalli kansa ya ce, "Ba ka da kai." Anti da ke kallo ta ce, "Ai Zainab sai Abuja, Abuja kwafawi." Baba ya ce, "Ku yi mata addu'ar alkhairi, Allah ya fi mu sanin inda alkhairinta yake." Baban Zainab, ai akwai alkhairi a Abuja, Abuja ai kaman gida ne, gidan kawunka ai kaman gidan ubanka ne. Da gayya ta yi maganar tunda ta san irin gabar da ke tsakanin Baba da Alhaji Sani Muƙaddas wan matarsa. Baba ya shiru da maganar ya adjusting reading glass ɗinsa ya ci gaba da karanta littafin da ke hannunsa.
Raisa ta kalli Anti Fa'iza sannan ta maida kallonta ga Baba, wanda ta sani saboda kawaicin akwai yara a wajen ya sa shi yin shiru da maganar da Anti Fa'iza ta faɗa. Har yau tana mamakin irin soyayyar iyayenta. Soyayyar su typical example ne na abin da ake cewa idan ba shi ba sai rijiya. Hauwa Muƙaddas ta jefar da duk wani gata da jin daɗi da take da shi saboda soyayya. Wannan ya sa har ta koma ga Allah babu shirin kirki tsakaninta da 'yan uwanta, musamman ma da yake akwai wanda ake so ta aura a gida amma ta yi biris ta ce Aminu mai littafi take so. Sai da Allah ya yi mata rasuwa ne ma suka sake nuna tsanarsu ga Baba ta hanyar ce masa shi ya kashe musu 'yar uwa. Ba ta son tuno labarin rasuwan ummanta don yanzu za ta fara hawaye. Ta sauke ajiyar zuciya tare da mai da hankali kan abin da take yi. Ko ma ina aka tura ta ma, Allah ya sa nan ne alkhairinta. Maganin yin sabis a Abuja kam babu shi in dai ana son zaman lafiya. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.